Dukkan godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki mai girma da buwaya, wanda godiyan masu godiya, ibadan masu ibada, ɗa'an masu ɗa'a ba sa ƙara wa mulkin Allah da komai. Kafircin masu kafircewa da bijirewan masu bijirewa da juya bayan masu juya baya da yi wa Allah bore da umarnin Allah baya ragar mulkin Allah da komai. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, wanda biyayyan mai biyayya baya amfanan Allah. Da za mu haɗu duk duniyan nan babu wanda yake saɓa wa Allah ko ya kafirce wa Allah, wallahi wannan ba zai taɓa amfanar Allah ba a ce wai Allah ya samu fa'ida saboda mun haɗu gaba ɗaya ba a saɓa masa a duniya. Ba mutum ɗaya da yake saɓa wa Allah, wallahi wannan ba zai ƙara wa Allah da komai ba, ba zai amfani Allah ba. Haka nan da duk duniyan nan za su kafirce wa Allah, su mai tawaye, su juya masa baya, ba mai masa ɗa'a ko tasbihi ko da mutum ɗaya, duk a haɗu a kafircewa Allah, wallahi wannan ba zai cutar da Allah ba, ba zai taɓa cutar da Allah. Allah yana nan kafin ya halicci duniya, kafin ya halicci ɗan adam da shekara 50,000 fa ya halicci sammai da ƙasai da duwatsu suna nan kafin ya halicci ɗan adam. So yana nan kafin ya yi mu, ba abinda ya rage Allah a lokacin da bai yi mu ɗin ba. Yanzu da ya yi mun kuma ba abinda Allah ya ƙaru da shi. Kai ne kake haihuwan ‘ya'ya don ka ƙaru da su. Kai ne kake takaici da jimami idan baka da ‘ya'ya, baka da haihuwa, wa zai taimaka maka, wa zai agaza maka? Amma Allah wannan baya ƙaran shi da komai, baya ragan shi da komai, yana nan kafin ya yi halitta. Shine na farkon da babu wani kafin shi, na ƙarshen da babu wani kuma bayan shi. Duk za a ƙare a yi alƙiyama kuma yana nan. Lokacin da zai naɗe sammai bakwai da ƙasai bakwai ya riƙe su a tafin hannunsa, babu duk wata halitta, na aljanna na aljanna, na wuta na wuta, babu halittar. Me zai ƙari Allah? Me zai rage shi? Babu. So idan fa aka zage dantse aka yi aiki don kanka, in ka bijire don kanka, kanka kake wa tanadi. In Allah ya maka ni'ima, godiyan mai godiya baya ƙaran Allah da komai. Wanda ya gode don kansa, Allah ya alƙawari in ka gode zan ƙara maka. In kai butulci, ka kafirce, ka juya baya, in ji Allah ya ce dama inna rabbi ghaniyun hamid, Allah mawadaci ne kuma abun yabawa ne. Ina mai shaida lallai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam jagoran mu, limamin mu, abun koyin mu, manzo ne na Allah, manzo ne na Allah. Shi Allah maɗaukacin sarki ya aiko mana Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da addinin gaskiya, shine musuluncin da ba za a taɓa ma karɓa ma wani a gobe kiyama ba in ba Islam ba. Duk wanda ya rayu akan wani tafarki ba na koyarwan addini da sunnan manzon Allah ba, wallahi falan yuqbala minhu, ba za a karɓa masa gobe kiyama ba, wa huwa fil akhirati minal khasirin. Yana cikin waɗanda suka yi asara, suka taɓe, suka lalace a gobe kiyama. Allah maɗauki ya aiko annabi dai domin musuluncin nan ya dakusar da dukkan sauran addinai na ƙarya, na son zuciya, na bogi. Sunan manzon Allah ta dakusar da dukkan agidu na ƙarya wanda aka yi fasa ƙwabrinsu aka shigo da su cikin musulunci domin a raba mutane da sunnan manzon Allah. Sunnan manzon Allah sai ta yi rinjaye, sai ta dakusar da su, bi izzi azizin aw bi dhilli dhalil.
Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ya aiko shi ne ko da kafirai ba sa so sai sunnan shi tarin jaya. Wanda ya masa biyayya ya bi sunnarsa sau da kafa, wallahi shine shiryayye akan tafarki madaidaici. Wanda ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ya kama hanyar wutan jahannama da babu mai iya maido da shi sai ya komo kan tafarkin manzon Allah. Shi ne kaɗai mutumin da Allah ya ce in tuti'uhu tahtadu, in kuka bi shi fa kun gama shiriya. Shi kuma manzon nan nashi ya isar da saƙo ne kawai, dabara ta rage wa mai shiga rijiya. Tsira da amincin Allah su tabbata ga wannan annabin namu, da shi da iyalan gidansa maza da mata, manya da ƙanana, da sahaban sannan masu albarka, da khalifofin nan nasa huɗu zaɓaɓɓu masu shiryarwa, Abubakar da Umar da Uthman da Ali, da duk wani musulmin da yake koyi da sunnarsu da tafarkinsu, yake bin su kai tsaye sau da kafa har izuwa ga ranar tashin alkiyama. Sawa'un yana raye a doron ƙasa ne ko ya yi bi sunnan yau yana ƙarƙashin ƙasa, yardan Allah ta tabbata a gare su gaba ɗaya har izuwa ga ranar da mutane za su tsaya a gaban Allah tsirara haihuwar uwarsu, ba takalmi, ba riga, ba komai, ba komai a tare da su. Al'amari a wannan ranar yana ga hannun Allah kawai. Annabi kanshi da kanshi kice Allahumma sallim, Allahumma sallim, Allahumma sallim. Allah ka kuɓutar, Allah ka kuɓutar, Allah ka kuɓutar, Allah ka mana mai kyau, Allah ka mana mai kyau. Ya ku bayan Allah masu albarka da daraja da kima, babban abin da ke gaban al'umman musulmi a yau yake tinkaransu, suke kwana su wuni da shi su tashi da shi, shine gabatowar watan Ramadana mai albarka, wanda ɗaya ne daga cikin rukunan addinin musulunci guda biyar, wanda in babu shi babu ma musuluncin. Yau shine tunanin musulmi. Kullum Ramadana tun ana sauran wata kaza, wata kaza, wata kaza, wata kaza, mako kaza, mako kaza, yau ya dawo saura kwana kaza, saura kwana kaza. Wata ne da ake buƙatan mutane su yi shiri, su yi tanadi domin tarbansa. Watan namu ne mu musulmi, baƙonmu ne, ba zai samu mahallin tarba a hannun Yahudawa ba don ba watansu ba ne. Haka nan ba Kiristoci ba ne za su tarbe shi, ba ‘yan Buda ba ne za su tarbe shi, baƙon musulmi ne wannan watan. Baƙona ne, baƙonka ne, baƙonku ne, baƙonmu ne gaba ɗaya, mazanmu da matanmu. Kuma idan ya zo ana son kowa ya tarbe shi, ya aje shi a gidan shi, ya wuni da shi, ya kwana da shi, ya wayi gari da shi har na tsawon kwana 30 wannan baƙon. Baƙo ne mai ci da ɗan gari, ba kai ne ba za ka ciyar da shi ba, a'a, baƙo ne mai ci da ɗan gari. In ya zo ya zauna a tsakaninmu, ya zauna a tare da mu kamar kyakkyawan tarba, aljanna ce sakamakonka. Tsira daga wutan jahannama ne sakamakonka. ‘Yantawa daga wuta ne sakamakonka. Samun rahamar Allah ce sakamakonka. Gafarta zunubai ne gaba ɗaya sakamakonka. Wata ne da yake buƙatan tarba, ya samu mahalli a wajenka, ya samu sakin fuska da buɗaɗɗiyar zuciya a wajenka kai musulmi. Idan ya zo maka a fuska a ɗaure, fuska a takure, zuciya a ƙuntace, irin wata ne da ya zo baƙo ya zo ya matsa ma, Zai hana ka walwala, zai kuntata ma, ya hana ka ci da sha, ya hana ka sakewa. To da yardan Allah watan ba zai zauna wajenka ba, zai tafi ya barka fanko. Ko ka yi pretending ka karɓe shi, ya san ƙarya kake yi. Shine manzon Allah sassale ce waɗansu watan Ramadana ɗin nan har ya shigo ya yi kwana 30, wallahi ba su da ladan daidai da ƙwayan zarra. Saboda yanda ka karɓe shi, Allah yana kallon intention, yana kallon niyyar mutum, yana kallon fuskanka. Ko ɗan uwanka musulmi ka gamu da shi da sakin fuska, Annabi ce sadaka ne, lada ne a wajen Allah. Watan yana buƙata, kamar yadda na ce, tanadi. Amma ‘yan uwan musulmi kullum in watan Ramadana ya taso, tanadinsu guda ɗaya ne. Kowa zai ɗauki fefa ya yi list. Za a sayi gero buhu kaza, shinkafa buhu kaza, wake na alele da ƙosai mudu kaza, buhu kaza, za a sayi dankali don soyawa buhu kaza, ya kamata a ci doya, za a sayo ƙwarya guda ɗaya, za a samo madara, za a samo citta, attarugu, albasa, magi, man gyaɗa, manja, kori, siga, sai me? Ok, an rubuta wannan. Ɓangaren kayan sallah, za a sayo yadi iri kaza, kuɗin ɗinki iri kaza, takalma, huluna, agogo, sai kuma ran sallah mai ya rage? Za a sayo kaji na ran sallah. Shi ne fa list ɗinmu galiban, shi ne list ɗinmu galiban. Sai ka ji mutum ya fita ce na yi shirin tarbar Ramadana, na sayo gero, abinda za a sha a kai shi bayan gida an jima, tun anan ya ɓaci. Abinda za a ci ya yi awa 3 a ciki a kai shi shadda. Galiban shine tanadinmu. To wannan tanadi ne na bayyane, physically kenan. Akwai tanadi na ruhi, spiritually, tanadi da ake so kai ma wannan watan. Tanadi yanda ka rubuta waɗannan list na abun duniya da za a ci, a sha, a sanya, a yi walwara ranar sallah, a fito cikin ado da ɗinki da komai da turare ana sheƙi. To sai ka yo list na biyu, shine abin da ya shafi tsaftace ruhi. Ni ɗin nan mai kurakurai ne, zunubi iri kaza ya dame ni, ka rubuta shi. Ina aikata zunubi iri kaza da kaza da kaza da kaza, ka yi list ɗinsu. Ina cin haƙƙin mutane, wannan damuwa ce a kaina. Ina karɓan bashi bana biya, ina 419, ina yaudara, ina ha'inci, ina cin amana, ban kyautata maƙwabta, ban kyautata wa iyalai, tsakani da Allah, tsakana da Allah ina shirka, ina zama gaban bokaye da 'yan tsibbu da 'yan bugun ƙasa. Akwai hasada a zuciyata da baƙin ciki, akwai gilli, ban zuwa sallah biyar, ban nafila, ban karatun Ƙur'ani, ban san ma inda ake karanta ba, bana istighfari, bana hailala, bana salati wa annabi, bana kaza, bana kaza. Ka rubuto damuwanka da takaitawa da kake a ɓangaren addinin Allah da tauhidi da sunnan manzon Allah. Bidiyoyi nike bi, bana bin tafarkin manzon Allah. Ka rubuto damuwanka, su ma sai ka ajiye su a list. Shine ka yi balance. Amma ci da sha kawai da sa riga da yadi shine tanadinka na Ramadana, ka yi kuskure malam. Waɗannan cututtukan su ake so, maganinsu ne ke zuwa. Banda haƙuri, banda kyakkyawar mu'amala, ina zunubai iri kaza da kaza da kaza.
Source of income ɗina haramun ne, ba gurɓatacce ne. Abinda nake ciyar da iyalina, nake ci da iyayena da kaza. Ya zan canja in bar haram in koma halal, in bar saɓo in koma mai ɗa'a, in bar tafarkin shaiɗan in koma tafarkin Allah, in bar tafarkin duk waɗansu mutane da ake bin su na ƙarya, waliyai da ɗan adam ne suka naɗa su da waɗansu shehunai da ba sa tafiyar da mutum akan tafarki na daidai. Ya za a yi in bi tafarkin manzon Allah da Allah ya ce shi ne kaɗai in kun bi shi kun tsira, kun shirya? Wa in tuti'uhu tahtadu, ati'u Allah wa ati'u rasula. Harce na ba kyau, ya za in tsaftace harce na? Alhali Allah ce wa qulu lin nasi khairan, ku riƙa faɗan alkhairi. Mutum ya zauna ya ba da account ɗin rayuwan shi yadda yake tafiya. In ya ga akwai tawaya, akwai damuwa, ya za a yi amfani da wannan watan ya yi regaining, ya dawo da waɗannan values, ɗabi'u da laduba da halaye masu kyau. Yanda kake karanta na waɗannan na abinci, su ma waɗannan ka karanta su. In kai haka ka yi balancing. Shine rabbana atina fid dunya hasanatan, ga kunu ga soye-soye a nan, wa fil akhirati hasanatan. Nan ma na bar shirka, na bar boka, na bar mai bugun ƙasa, na bar mai kaza, na bar mai kaza, na zamo mai abun nan kulawa da sallah khamsu salawati a masallaci, na zamanto mai bin sunna, na bar aika aika kaza, na bar atrocities iri kaza da kaza, na bar su. Allah, ina tawassuli da wannan watan. Za ka yi aiki tukuru a wannan watan, yanda za ka ga Allah ya amsa maka duk waɗannan bukatun da ka rubuta, kuma ya shirye ka ila siratin mustaqim. Ya zamanto ajandanka a Ramadana in ya zo, ya za a yi un zamanto cikin masu gadon Aljannatul Firdaus, aljanna maɗaukakiya. Ya za a yi unga wannan watan Ramadana ya zamanto mun wata ne da zai nesantar da ni daga wutan jahannama, ya sanya cikin masu rabauta da aljanna da yardan Allah. Ya zai yi? Ya zai a wannan watan Ramadana un zamanto mai haƙuri, mai juriya, mai tsayuwan dare, mai kusantan Ubangiji na da nesantan shaiɗan, mai kusantan sunnan manzo Allah sallallahu da nesantan duk wani hanya gurɓatacce, sawa'un na cultism ko na menene. Ya za a yi in zamo na gari? Ni ɗan fashin daji ne, ya za a yi wannan watan ya zamanto mun sababi na dawa mutumin kirki mai amfanar da al'umman annabi ba mai cutar da su ba? Ni mai garkuwa da mutane ne, ya za a yi wannan watan in samu ribarsa da alkhairinsa da albarkansa, Allah ya ji damuwata ya dawo da ni cikin gari, in zamanto mai alkhairi ga mutane ba mai cutar da su ba? Ya za a yi in zamanto halal ɗina tsaftatacce daga Allah, sana'ata ba mai gurɓatacciyar sana'a ba? Ka rubuta su duk lokacin da kai ibada, kai ibada, kai ibada, sai ka ɗauki sai ka ga to me ya rage cikin damuwoyinka da suke zamanto maka tarnaki ga aljanna, tarnaki ga shiga rahamar Allah, tarnaki ga samun yardan Allah. To waɗannan idan ka yaka ka yi balance, ka yi balance ɗin. Duniya ta samu, alhamdulillah. Dama Allah ya ce in za ka roƙe shi ka ce rabbana atina fid duniya hasanatan. Lahira fa, waɗannan ma sun samu, na yi iya abin da zai na roƙi Allah Maɗaukakin sarki. Wa fil akhirati hasanatan ya samu. Amma fefa ɗaya kawai na shan kunu da cin shinkafa da doya da kayan maiko da manja da saura. Ta manjan ma in maikon ya yawa fa kasala zai sanya ka. Daga ga fitowa masallacin ya gagara. Wannan idan kai haka kai balance.
Bayan wannan rayuwan akwai zare rai, ya za a zare shi? Bayan an zare rai akwai kwanciyar kabari, ya yake, ya zan gyara kabari na? Bayan zaman kabari akwai fita daga kabarin kuma a hau siraɗi, ya za in tsallake siraɗi ɗin nan? Kaman daga nan misali a sanya wata gada ma malam, kaman zuwa Murtala Muhammad Square, Allahu a'lam, gaba ɗaya ƙasanta jahannama ne, a sa ‘yar gadan haka, ko da kaman igiyan shanya aka sa fa lallai yana da kauri. Don manzo Allah ce siraɗin kaman silin gashi ne za a bi a kai, kuma haka ɗin nan jahannama ne. Kuma wutan jahannaman nan dalilin da yasa aka kira ta jahannam, ai naru ne, mun san wuta ne, amma me yasa aka mata sifa da jahannama? Saboda bala'in tsananin zurfinta ne aka sanya mata jahannam. Duk wani abu mai zurfi ana kiran shi jaham. Shi yasa Laraba kafin zuwan musulunci in rijiya ta cika zurfi suke ce bi'irun jahma'un, rijiya ne mai zurfin gaske. Manzo Allah ya buga mana misali da yanda zurfin jahannama yake. Wata rana ya fita da sahabansa suna tafiya, sun mara masa baya, sun rufa wa manzo Allah sallallahu baya, sai suka ji wani irin ƙara daram haka. Sai kawai sun kuya gaban manzon Allah ana tafiya. Manzon Allah ya shiru, suka yi shiru. Manzon Allah ya ga yanda suka razana suka tsorata, ya san lallai suna neman bayani daga manzon Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce musu, kun san karan menene wannan kuka ji? Suka ce Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzansa ne suka fi sani. Ya ce wannan wani dutse ne da aka tura shi a gaɓar jahannama, aka tura shi yana gangara tun shekara 70,000 da suka wuce, yana gangarawa with all force da gravity irin na dutse, tun shekara 70,000 da suka wuce, yau ya taɓo ƙarƙashin jahannama. Yau ya taɓo ƙarƙashin jahannama. Ina jin ko gidan sama ne mai hawa goma goma, ɗaya yana tsallaken titin nan, ɗaya yana nan, aka ɗaura igiya aka ce ka bi ta kai dai ka je can. Ina jin ba mai iya, ba mai gwada wannan hatsar. To amma za ka yi wannan takun a gobe kiyama, kuma kan wutan jahannama ne, kuma igiyan daidai da sililin gashi, kuma ya fi takwabe kaifi. Kuma Allah sai da ya rantse da girmansa da zatinsa da izzanta, ya ce wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, babu wani mutum sai ya bi ta kai. Kana ala rabbika, Allah ce alkawari ne da ya na ɗauka wa kaina in ji Allah, hatman an gama, maqdiyan an zartar ma, sai an bi ta kai. Ɗaya gaban da za a tsallaka ɗin can aljannan take, shine the only way path da za ka bi ka tsallaka. Amma waɗansu saboda ayyukansu, manzo Allah sassala ya ce yanda ka san ƙyaftawan ido haka za su wuce. Waɗansu yanda ka san walƙiya take walƙa haka suke wucewa. Waɗansu yanda ka san ingaraman doki mai gudu da ya fi kowanne gudu yake wuce, haka waɗansu ke wucewa. Waɗansu yanda ka san wanda ya fi kowa gudu a cikin mutane haka zai wuce wajen. Waɗansu kuma da tafiya, waɗansu da ja da gindi, ji manzan Allah. Sannan a gefen shi in ji manzo Allah ce akwai ƙugiyoyi kaman ƙaya irin sarƙaƙiya mai shiga duhu na daji ɗin nan, inda cikin forest akwai ƙaya suna jan mutum, haka gefe gefen wannan siraɗin yake. Za su riƙa kama mutum suna yayyaga shi suna jawo shi baya, yana fisge sai kaga sun ɗebi tsoka saboda fisge wanda yi. Annabi tuni ya wuce, yana can gefen aljanna yana kallon al'ummansa, Wanda ya hau yana zuwa, yana zuwa, haka ji Annabi na ce, "Allahumma sallim, Allahumma sallim, Allah ka kuɓutar da shi, Allah ka kuɓutar da shi, Allah ka kuɓutar." Da ya zo sai Annabi ce, "Alhamdulillah." Wanda mutum ya hau, "Allahumma sallim, Allahumma sallim, Allahumma sallim, Allah ka kiyaye, ka kiyaye, ka tsallakar da shi." Wani yana taka zai burme wallahi. Wani yana taka. Duk waɗannan tsallakan is based on ayyukan ibada da imaninka da tsoron Allahnka da kake yi, shine zai baka ikon irin wancan tsallakewa. Ya ƴan uwana musulmi, tunaninka ya zamanto a Ramadana ya za ka yi ka tsallaka wannan siraɗin, ya za ka yi ka tsaya gaban Allah. Wannan shine tanadin da ya dace ka yi, ya zamanto shine ajandanka, shine target ɗinka. Wannan Ramadana fa sai na canja kawai, sai na kawo kaina revolution, canji a zuciyata, canji a rayuwata, canji a yanda nake tafiyar da rayuwata. Wallahi sai na canja da yardan Allah. Ka yi ƙoƙari, iya ƙoƙari a Ramadana, duk abin da ka san ake yi a bisa sunna ka yi shi. Allah ya yi alƙawari ce, "Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin." Wanda suka yi ƙoƙari, suka jajirce, suka yi tsaya tsayuwan daka, suka tirje, suka naɗe kafan wando da hannu, suka yi, suka yi, Allah ce wallahi za mu ba su abin da suke so. Allah ce ina tare da masu kyautata aiki. Kuma yana buƙatar haƙuri. Shaiɗan zai riƙa kawo maka kasala da bacci da hamma. He ka ga ba gaira ba dalili kana hamma, ba gaira ba dalili kana gyangyaɗi, ba gaira ba dalili ya ka ji gaɓoɓinka sun lagwance. Ka ce, "Ƙaryanka ya Ibilisu, ba na cikin masu rabo a wajenka, ba za ka taɓa samun rabo a kaina ba." In ka ji haka ka ce, "A'uzu billahi minash shaitanir rajim, a'uzu billahi minash a'uzu," ka zabura. Wasabiqu ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin. Ka duba cikin ajandanka, mutane nawa zaka ciyar a masallatai, kuɗi nawa ka ware. Duk mutumin da zai long journey ko zai yi tafiya fa yana tanadan bank, menene abin a irin kuɗin nan da ake turawa a karɓi tela don a je can a karɓa inda za a je ba tare da wahala ba. To ka riƙa cusa wani abu a account ɗin lahiranka, kar ka bar account ɗinka duniya kawai. GT, Access Bank, abun nan Jaiz. Ba ina ce kar ku yi ajiya a can, kar 'yan Jaiz su kira ni ko 'yan GT. A'a, yanda kake ajiyewa a nan, ka riƙa tura wani abu akan na lahiranka. Akwai ran da in ka je ka zare kawai kana ci, ka zare kawai kana ci. In baka tura tun a nan ba, ba za ka sa, domin la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim. Yan uwana musulmi, irin wannan tanadin da ake he kai balancing ɗin rayuwanka. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki mai girma da buwaya, alladhi la yu'jizuhu shay'un fil ardi wala fis sama, alladhi man amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Allah Ubangiji ya datar da mu a wannan wata mai albarka. Muna roƙon Allah mai ɗauke numfashin bawansa a kowane lokaci. Allah ka sake numfashinmu, ka raya mu, ka ƙara mana rayuwarmu ga wannan wata mai albarka. Ya Allah, in mun gan shi kuma ka ƙare mu da lafiya. Ka ƙare mu da lafiya. Ya Allah, ka ƙare mu da lafiyan, ka ba mu ikon aiki kuma wurjanjan. Ku yi aiki kaman ba za ku tarar da Ramadanan baɗi ba. In Ramadanan banan nan ya zo, ku yi aiki wurjanjan a matsayin Ramadanan ku ne na bankwana, ba ka cikin wanda za su samu na baɗi, ka yi irin wannan aikin. Don manzo Allah ce, "Idza amsaita fala tantaziri sabah, wa idza asbahta fala tantaziri masa." Idan ka wayi gari a yau ɗin nan, ka daina ƙirga kanka cikin waɗanda za su kai yamma. Idan ka kai yamma, Kar ka ƙirga kanka cikin wanda za su kai gobe safiya, gobe da safe, kar ka ƙirga kanka. Akwai wata safiya ranar Juma'a da Malam Ja'afar ya rubuta huɗuba ga ta nan, ya ce zai je ya yi sallan Juma'a, zai a sallan asuba ya fito ya ƙarasa huɗubar. Ya ƙarasa huɗubar, ga bairo, ga takarda, ga komai. Daga asuban nan da ya fita, Allah bai bashi ikon ya ga yinin azahar ɗin ma balle ya yi huɗuba. A kabari ya samu kansa. Allah ji kanshi ya gafarta masa, kyauta makwancinsa. Malam Muhammad Awwal Albani Zaria ya je karatu bayan isha'i an tashi. Ya bi shago ya sayi biredi da madara da siga da kwai zai kai ma iyalai. Ba a ci da shi ba da safe. Ya kai daren, ya kai yamman, amma ba a wayi gari da shi ba. Sai dai kullin biredi duk jini da siga da madara. Bayin Allah nagartattu. Mun fi su ne? Dama annabi ya faɗa mana. To ya ƴan uwana musulmi, i'malu, i'malu, fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun, thumma turadduna ila alimil ghaibi wash shahada fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Allah ce ku yi aiki. Allah yana ganin aikinku, manzon Allah zai ga aikinku, mumunai suna shaida suna ganin aikinku. Sannan bayan kun gama za a mai da ku zuwa ga masanin bayyane da ɓoye, shine Allah. Ya ƙara muku bayanin abin da kuka yi, domin shi ya fi kowa sanin mai yin don shi. A jajirce, mu roƙi Allah ma wannan ƙasan, mu roƙi Allah wa duniyar musulmi, mu roƙi Allah wa sunnan manzon Allah, mu roƙi Allah wa tauhidi, mu roƙi Allah rinjaye ga addini, mu roƙi Allah canji, mu roƙe shi zaman lafiya da kwanciyar hankali da zaman lafiya, mu roƙe shi ya ɗauke mana kwararan jina ne da ake yi, mu roƙe shi ya sake mana, ya nuna mana cewa ɗan adam bai isa ya damƙe abin da Allah ya sake wa bayinsa ba. In an damƙe mu nuna wa Allah ya sake mana, mu roƙi Allah wannan. Muna cikin buƙatan watan Ramadanan nan sama da dukkan wani makhluki mu a nan Najeriya da 'yan arewa, wallahi da ƙasashen musulmi irin su Falastin. Kai ko da ba Ramadana, za mu dukufa mu yi ta kuka, mu yi ta kuka, mu ce Allah ka kawo mana wani lokaci mana irin Ramadanan da in mun yi addu'a ka amsa, in mun roƙa ka bayar. Wallahi da za mu ce Allah ya riƙa ba mu irin wannan. To amma dama yana nan a matsayin shi na rukunin musulunci ma. Dabara ta rage ga mai shiga rijiya. Allah Ubangiji ya datar da mu. Allah mana muwafaka. Allah ya wa rayuwar mu albarka. Allah ya karɓa mana, Allah ya karɓa mana, Allah ya yafe mana, Allah ya gafarta mana, ya nuna mana wannan Ramadan cikin aminci. Ya Allah muna roƙonka, Allah ka yalwata bayinka a wannan watan. Babu taɓaɓɓe ɗan asara irin wanda shi yana nan yana shirin ƙuntatawa al'umman Allah, al'umman manzon Allah, bayin Allah, ya kuntata musu ta hanyar abinci, ya kuntata musu ta tsada. Wala ba taɓaɓɓe ɗan asara irin wannan. Kuma in Allah Maɗaukakin sarki ya yadda, wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Duk yanda ake so kuntata sai Allah ya so. Allah ka yalwata wa bayinka, ka sake musu arzikinka, ka kwararo musu da rahamarka. Wajenka muke nema, alkhairu ilaik, alkhairu ilaik, alkhairu ilaik, alkhairin a hannunka yake. Ya Allah ka yalwata bayinka, ya Allah, ya rabbal alamin, arhamar rahimin. Ibadallahi, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkaruna. Qumu ila salatikum yarhamukumullahu jami'a.